Wai na ce kamar yadda muka sani, Kano ta rabu gida biyu, akwai Triple R na Rarara, akwai kuma yane yane. To yanzu dai kuna ganin comment na Ali Jita yake cewa zan faɗi yadda muka yi a 1313 a tattaunawar shi na wannan satin. Kamar yadda kuke gani, maganan Aisha Humaira, wato matan Dr. Kahutu Rarara, ko da yake Mansura ta ce Malam Dauda. A wannan magana nata ta ce Malam Dauda. To gashi dai kuna gani Aisha Humaira ta ce, "Anti Mansura, haka aka yi? To yanzu dan Allah ni me ya kawo suna na nan wajen? A maganar ki babu inda kika ce ga abin da na yi, amma kin sako sunana. A iya fahimta ta babu ni a cikin maganar nan." Comment na farko a nan ke cewa, "Aisha Humaira, laifin mijinki ne ya shafi ki." Mabiya da shi ke cewa, "Aisha Humaira, dole ta saka sunanki. Duk waɗanda yaran ku suke zaga a social media sai sun yi tagging ɗinki, wato sai sun sa alama sun jawo ta ta gani zagin da suke yi, sun yi tagging mijinta Dauda Kahutu Rarara. Baki taba cewa yaran su daina tagging ɗinki ba. Mu so muke yaran ku su taba Adam A Zango. Wallahi a nan za ku san ba ku da wasu yara a social media, dan sai kun raina kanku wallahi." Hey, wani ce gashi na kuna ganin comment daban-daban ga waɗanda ba su san abin da ke faruwa ba. Kusan Triple R na Rarara, wato ƙungiyar shi nan da na kowa da ya sani. To shi ne dai mutane da yawa suna ta kan fita daga wannan ƙungiyar. Na saka muku shekaran jiya ne ko inda kowane rana na saka muku Babu Dan Audu ya fita, waye waye sun fita, kuma Mansur ita ta fara fita daga wannan ƙungiyar. To shine dai haka nan ana ta kan hayya hayya. To sai kuma yaran Rara suna ta kan shiga social media, suna ta kan zagin waɗanda suka fita, suna yin habaici. Wasu kuma suna fito suna faɗa dalilin da yasa aka mutane ke barin ƙungiyar, saboda wai sun je ina da ina an ba su millions of naira. Akwai wanda suka tafi aka ba su miliyan 10, akwai wanda suka tafi aka ba su kusan miliyan 100, amma kuma wanda suka tafi yan Triple R ɗin zai sai da haɗa su da 50,000 50, irin abinda a misali kun tafi ku 10 an ba da miliyan 20. To kun ga at least kana tunanin za a baka miliyan ɗaya, sai kawai kaga an baka miliyan 50,000. To shine dai a rubutun da na gani, to shine dai sa wasu suke ta fita haka nan haka nan haka nan dai. Shine dai gashi nan kuna jin Mansura Isa ta tanzira akan abubuwan da faruwa, saboda su ya su ma basu bar kansu ba. Har na tuna lokacin nan, kuka tuna kwanakin shekaru baya lokacin Adam Zango, kun san haka nan ya faɗa. Akwai video din a wannan channel din inda Adam Zango yake ta kan magana yanda suka je aiki da Rarara a Niger, waye ya tashi ya dawo, amma ba a biyan haƙƙi, sai dai a tsungura maka daga cikin abin da aka bayar. To da yawa dai suna faɗin cewa da wannan dalili waye, amma ba za ku ji daga bakin Mansura ga kuma daban-daban. To kuma menene, wasu na ce kai Mansura akwai ƙwarin kai. To Allah dai ya sa mu dace. Ku saurari daga
Assalamu alaikum. Wannan sako ne ga Aisha Humaira da Dauda Kahutu. Kun san lokacin da zan fita a group ɗin na yi muku alƙawari cewa ba zan yi interview ba, ba zan hira ba, da I'm matured enough in fito media ina ƙananan maganganu. I have a lot on my head. Amma kamar na ga kun karya alƙawari tsakanin ni da ku, na ga abubuwa na ta yawo ana cewa wai an fita ne don son zuciya akan kuɗi ne, kuɗi ne ya raba da sauransu. Kun gani, yau shekara 23 ko fiye ina siyasa, sannan kuma ina cikin Kannywood, sannan kuma political science na karanta a matsayin digiri dina. Kun ga tsarin ku duka muna cikin ta, mun san ya aka ɗauko tsarin, me aka ce kuma da ya aka ce amana. Har wanda suke zaune a ciki da aka ce a ba da farar takarda, aka dawo aka canza aka maida shi bakan takarda, ba wanda ba mu sani ba. Abin da nake so ku sani anan, ni ba na son in yi rigima, kuma ba tsoron uban kowa nake ji ba, kuma ba na shakkan kowa, kuma kowa ya sani in nace ina ra'ayi ina yi, kuma zagi bai taba nunawa a jikina, domin duk lokacin da ni aka zage alheri yake zame min a rayuwa. Yawwa, sannan kuma Malam Dauda, kakai tunani domin kana da mutanen da ka ajiye kana biyan su salary duk wata, daga an taba ka za su fito media su zagi mutane, su ciwa mutane mutunci. Ba na tsoron uban kowa. In aka taba ni zan taba mutum. Kaga tun da na fita a ƙungiyar ka ban ce komai ba, ban ce kala ba. BBC da DW, Freedom, ba gidan rediyo da talabijin da ba su kira suna so su interview da ni ba, tun naki dan na ce ai na ga na ce ai bai ma kamata ba, amma matured enough na wuce. To a yi ku, ku shiga taitayin ku, ku yi rayuwar ku, in yi nawa. Dududu siyasan nan wata 6 ne, wata 6 wanda zai hau mulki ya hau mulki. Yawa, kuma ko muna so ko ba ma so, zaɓin da za a yi shi, mai rabo kuma Allah zai ba mai rabo sa'a. Yawa, kuma dole ko wani. Yauwa, dan naji Lawan Ahmad yana wani maganganu. Ni na san cewa din da aka ce wata 6 an gama siyasa, kuma dole za mu ci gaba da mutunci da daraja a tsakaninmu kamar yadda muka saba. To amma ka ku bari mu fito mu baje yanda tsarin ku yake, don mun santa da mun shige ta, kuma ba tun yanzu ba, mun san abubuwan da ya faru a tatin tatin da sauransu. Yauwa, mun san waye mumini, mun san waye ba mumini, mun san waye munafiki, mun san waye ba munafiki ba. To ni da na fita, abu aka kawo wa Kannywood, ba siyasa ba. Ka ce baka yadda in kai wa Kannywood wannan abun ba, sai din kawo wa Triple R, domin yanzu da ina part of Triple R, in dai mutum dan Kannywood ne baya Triple R bai kamata ya amfana da gwamnati ba. Nace maka ayir, nace ban yadda ba. Kaka manta haka maka kace kuma in zaba tsakanin dan shugaban kasa da kai, wa nake son in bi? Nace to na bi dan shugaban kasa. Nace kuma zan fita ba tare da na ce uffan wa mutane ba. Don haka kaka bari a fito a fara tone tone. Ni ba tsoro nake ji ba. Wanda ake biyan salary suke fitowa media suke zagi, to in suka yi zagin sai me? Sai me? Me zai kara min ko me zai rage min? Kun ga nayi shiru ban ce komai ba. Dan Allah da Annabi mu tsaya anan. Abeg, na go I dey hear, no dey hear come. If aka ce a fara, to ba za a ji da daɗi ba. Yau abin da zan ce kenan.
Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba ƙasar mu lafiya. Kuma ita siyasa APC, ko kana cikinta ko baka cikinta, tun da cewa kai dan Najeriya ne, dole ka amfana da gwamnati. Ko ka yi APC ko baka yi APC ba, dole gwamnati, dole ka amfana da gwamnati. In ka ga dama ka yi, in muka ga dama ma mu ce mun fasa, ba za mu yi ba, kuma dole mu amfana da gwamnati domin mu 'yan Najeriya ne mu. Yauwa, Allah ya sa mu dace.